Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu, a inda muke karanto muku wannan littafin mai suna Rayuwar Bintu, wanda Zinat ta rubuta, ni kuma naku a koda yaushe nake karanto muku. Kada a manta a yi mana subscribe, a yi mana liking, sannan a danna mana ƙararrawa domin kasancewa da sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. Idan mai saurare bai manta ba, a baya mun tsaya inda Binta ɗaga waya ta yi ta kirawo Mu'allim, amma sai ya ƙi ɗauka, sai daga baya ya kira a hankali ta ce, "I have something to ask you." Daga ɗaya ɓangaren ya ce ta yi haƙuri, yanzu ba shi da lokaci, zai kira ta ko kuma gobe zai zo su yi maganar. Kai tsaye ta ce ka zo goben kawai, don ta fi son su yi maganar ga da ga. And if there is need ya tafi da kayayyakin da ya kawo mata duk sai ta haɗa ta bashi kayan shi. Washe gari tun safe Bintu ke tsananin take tsammanin ganin Mu'allim, amma shiru. The more she think of abin da ƙannenta suke faɗa mata, the more worried she gets. Kayan da mama ta bayar a bata kuwa ajiye su ta yi gefe don ko buɗewa ba ta yi ba, bare ma ta san meye a ciki. Abin da bata sani ba shine Mu'allim ya fi son ya karɓo ɗinkin su Amir a wurin tela kafin ya zo gidan, tunda gobe Monday suna da makaranta. Ahmadu gaba ɗaya yau hankalin shi tashi yake, don ko single penny ba shi da shi na sayan kayan mayen shi. Gashi ya karaɗa gurin da yake ɗan yin sace-sacen da yake yi don samun abin kashewa, shi ma babu dama. Ji yake yau in bai sha kayan maye ba akwai matsala. Daga gurin yawon nashi gida ya wuce direct, wai ko Allah zai sa ya samu kuɗin, amma nan ma shiru ne, don su Bintu suna falo dukkansu suna hira, babu halin shiga ɗakinsu don sun san baya ma shiga, sai dai in aikin banzan shi ne zai kai shi gurin. Dafe kai ya cike da takaici kafin ya fice a gidan. Khadija dai bin shi ta yi da harara, yayin da Bintu ke bin shi da kallon tausayi, tana kuma addu'ar Allah ya kawo ranar da mahaifin nasu zai dawo hanya madaidaiciya. Wannan karan da ya fita bai zarce ko ina ba sai shagon da suka saba sayan kayan mayensu kullum. Gaisawa suka yi da mai shagon kafin ya fara mishi daɗin baki, wai duk don ya ɗan bashi, dan duk dai ya ɗan bashi bashi. Amma ko kallon shi mai shagon bai yi ba, bare ya sa ran zai kula shi ma. Wani daga can gefe ne da ya ji Ahmadun ya dame su ya ce, "Wai kai meye ne kam?" Ɗayan da ke gefen wanda ya maganar ma ya ce, "Ato, gane min dai. Ka roƙa an hana ka. Ka roƙa an hana ka, ka yi daɗin baki an hana ka, to ka haƙura mana." Ran Ahmadu ya ɓaci ya ce, "Ina ruwanku, ku na tambaya?" Wanda ya fara maganar ɗazun ya ce, "In ba mu ka tambaya ba, amma dai ka damu kunnuwanmu da surutun banza. Kuma nan gurin public place ne, muna da right ɗin yin magana." Kan shi Ahmadu ya yo yana huci da niyyar shaƙe shi, amma mutumin ya yi saurin ture shi ya faɗi ƙasa. Wani da ya zo yanzu zuwansa shagon shi ya taimaka ma Ahmadun ya tashi tsaye yana faɗin, "Wai me ke faruwa ne a nan?" Mutumin ya yi tambayar yana kallon mazan biyun da ke zaune. Ɗaya daga cikinsu ne ya ce, "Bar jakin nan mana, Wai don ya zo yana neman a bashi bashi an hana shi, shi ne yake neman ya mana jahilci. Ƙare mishi kallo mutumin da ya ɗaga shi ya yi, sannan ya ce, Amadu, kuɗin me za ka nema bayan kai a inda kuɗin suke kake? Da mamaki Amadu ya ce, ban gane ba. Dariya mutumin ya yi sannan ya ce, ‘Yarka mana, na ga yanzu da masu kuɗi take harka. Yau wannan ya zo ya ɗauke ta, gobe wancan ya zo ya ɗauke ta a mota. Kaga kuwa in dai ‘yarka na tare da masu shi, kai bai kamata a ce ba ka da shi ba. Mutumin ya ƙarashe maganar cike da zolaya. Tunda mutumin ya fara magana, idanun Amadu suka canja launi zuwa jajir. Jiya zuciyarsa na masa zugi, bai san sanda ya shaƙo wuyan mutumin ba, yana don uwata don uwarka ‘yata za ka yi ma sharri? Ai kuwa sai ya kai mishi naushi a fuska, daga nan ya shiga dukan shi yana huci tsabar ɓacin rai. Da ƙyar aka taru aka rirriƙe shi, amma duk da haka bai bar fizge-fizge ba, yana faɗin ku sake ni in ci uban shi. Don ina harkar banza, hakan baya nufin zai ci ma 'yata mutunci in yi shiru in ƙyale shi. Sannan duk iskanci na, na san abin da ‘ya'yana za su yi da wanda ba za su yi ba. Sabida haka in na sake jin magana makamancin haka daga gare ka, to ka tabbatar mai raba ni da kai sai ya yi da gaske. Mutumin da aka buga ɗin bai daddara ba ya ce, ka ji jaki, kai mai ‘ya ko? To dai ka je ka fara yin bincike a kanta kafin ka zo kana ma mutane burga. Sannan ni ma ina son ka sani, in dai ‘yarka aka tabbatar tana aikata abin da ake zargi, to ka tabbata sai na rama dukan da ka min ba gaira ba dalili. Juyowa Ahmadu ya yi da niyyar sake yin kanshi, amma aka riƙe shi ana sake ba shi haƙuri, da ƙyar ya haƙura ya tafi yana huci. Tun da ya doso kwanan layin gidansu yake hango haɗaɗɗiyar mota a gaban gidansa. Ji ya yi zuciyarsa ta shiga bugun uku-uku tare da mamakin mai motar ke yi a ƙofar gidansa. Ba dai maganar mutumin nan gaskiya ba ne, ba dai Bintu na neman lalata rayuwarta ba ne sabida neman kuɗi. Don nan tunanin da kokwanton ya ƙarasa bakin motar, sai dai da mamakin shi ya hango Bintu hakimce gaban mota tana smiling, inda Mu'allim ke zaune a mazaunin direba. Wani irin kukan kura without thinking twice ya buɗe ƙofar da ke ɓangaren da Mu'allim ɗin ke ciki kafin ya janyo shi, ya fito da shi daga cikin motar da duk ƙarfin da Allah ya bashi, sannan ya shiga gwara kansa da jikin mota yana tambayarsa, me kake yi ma 'yata? Ka faɗa min me kake yi ma 'yata? Mu'allim bai taɓa ganin tashin hankali irin wannan ba, don shi kanshi ya rasa laifin da ya yi ake mishi wannan hukuncin. Bintu kuwa tsabar ruɗani bata san sanda ta fito daga gaban motar ba, ta zagayo tana, Abba me haka? Me haka? Me ya maka kake bugun shi? Ture ta Abban ya yana faɗin, stay out of it don ubanki, ke ma zan dawo kanki. Kuka sosai take yi don kuwa bata taɓa ganin mahaifinta a irin wannan situation ɗin ba. Gaba ɗaya ya tashi daga mashayin da ta sani ya koma serious father da ke neman karɓo wa 'yarsa haƙƙinta, wanda hakan da yake yi ɗin ba daidai ba ne, tunda yana zargin mutumin da ba shi da laifi. To in bata kira Muhammad da mutumin da ba shi da laifi ba, da mai za ta kira shi? Bayan abubuwan da ya mata a rayuwa, shi mai son ta ne da alheri, so ba za ta iya tsayawa tana gani ana cin zarafin shi ba. Kankace mai mutanen unguwa da ke kusa sun taru suna kallon ikon Allah tare da tofa albarkacin bakinsu. Abba kuwa bai bar bugun Mu'allim da yake yi ba, gashi fuskar shi duk ta yi jajir tsabar naushin da ya sha. Abinka da farin mutum, ganin abin Abban na son ya wuce gona da iri ya sa Bintu Fara roƙon mutanen gurin kan su taimake su tunda Mu'allim ɗin is not fighting back. Don Allah ku taimake shi, ba shi da laifi, bai yi mishi komai ba yake dukan shi. Ai kuwa haka suka zo suna ƙwatan Mu'allim ɗin daga hannun Abba. Da ƙyar suka raba su, Bintu bata ma san sanda ta kama hannun Mu'allim ɗin ba ta saka shi cikin mota tana faɗin, "Ka bar wannan gurin don Allah, Yaya Muhammad, ban san me ya shiga kan mahaifina ba. Ina matuƙar baka haƙuri, za mu yi magana nan gaba." Yana son sake magana ta ce, "Don Allah ka tafi, ka ga yanzu ma sai da aka rirriƙe shi." Cike da mamakin abin da kuma tausayinta ya tada motar, ba wai don ya so ba sai don roƙon shi da ta yi, gashi kan shi gaba ɗaya ya kulle da wannan al'amari. To shi me ya yi da za a mai wannan bugun fi sabilillahi? Ita dai ta san ba ta da sai da ta tabbatar ya bar layin. Sannan ta sauke wani wawan ajiyar zuciya kafin ta juyo tana fuskantar mahaifin nata. A lokacin mutane ma sun sake shi. Kan tiyo yana huci, "Waye ne wannan yaron? Bintu, faɗa min me ya miki?" Ahmadu ya ƙarashe maganar cikin tsawa yayin da ta lumshe idanunta, wasu hawaye masu zafi na zuba a kuncinta. For the very first time tun da ta zo duniyar nan mahaifinta na yi mata faɗa. Wannan shi ne karo na farko mahaifinta ya damu da mutuncinta a matsayinta na 'yarsa. To farin ciki za ta yi ko kuma baƙin ciki? Tunda tambayar da yake yi mata ita kanta bata san dalilinsa ba. Tambayoyin da yake yi ɗin bata san me ta yi ba daidai ba da zai yi mata irin wannan tambayar. Shin daman kowane uba in ya zo ƙofar gida ya tadda 'yarsa na hira da saurayi irin matakin da zai ɗauka kenan ko me? Ita dai ta san ba ta da amsar da za ta ba mahaifin nata a yanzu, tunda ita kanta ba ta san taƙamaimai laifinta ba, shi ya sa ma ta yi shiru. Ɗaga hannu ya zai buge ta, amma sai wani ya yi sauri ya riƙe nashi hannun, cike da ɓacin rai ya dubi mutumin. Ashe wanda suke haya a gidansu ne. Ya ce, "Ya isa haka Amadu, ya isa haka. Daɗin ma albarkacin marigayiya kake ci. Ba zai yiwu ka zo kana tayar da hankalin 'yan unguwa ba kullum. Yau kai ne da yin wannan, gobe kai ne da yin wancan. Kullum cikin kawo min ƙararka ake yi kan kana addabar mutanen unguwa. Amma nake kawar da kaina saboda alfarmar da wasu magabata a unguwa suka zo suka nema a gurina saboda halin da 'ya'yanka suke ciki. Kai ba uban da ya dace ba ne. In muka ce yau mun kore ku, in kai kana da gurin zuwa, su ina za su je? Wa suka sani? Babu, shi ya sa muka yanke shawarar mu bar ku. Mu bar ku gidan da kuke ciki, sannan mu bar ku ku ci gaba da zama a unguwar nan. Amma sai ga shi abin yanzu ya koma har da kan 'ya'yan naka ma. Yanzu kusan kwana 5 kenan da na samu labarin 'yarka tana shigo da samari, amma na ƙi yarda sai da na zo na gane ma idanuna yau. Komai ya faru da 'yarka yau kai ne ka jawo, kuma kai ne sila. Sannan ba za mu hana ka ka hukunta ta ba saboda ita 'yarka ce, sannan ta yi laifin da ya dace a hukunta ta, amma ba unguwarmu ba. Mun riga mun yanke shawarar ku tattara ina ku ina ku ku bar unguwar nan kafin gobe da safe. In ba haka ba, abin ba zai yi muku da kyau ba. Masu saurare, a nan za mu dakata. Sai Allah ya kai mu lokaci na gaba za a ji mu ɗauki da ci gaban wannan littafi. Kada a manta a yi mana subscribe, a yi mana liking, sannan a danna mana ƙararrawa domin kasancewa da sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. Ai saurare lafiya.